Baba Suda, Sarkin Labari.
Jiki magayi ƙin gwajin ƙwayar halitta kafin aure, ai ta sagarabtan asibiti da cinye 'yan kuɗaɗe ga rashin kwanciyar hankali. Wata uwa ta ce, ɗan ba ƙara, ko babu doka ba ta ga dalilin da za ta aurar da 'ya'yanta ba gwajin ƙwayar halitta ba. Sai kuma yadda ziyara ta kasance a kewayen tunawa da marigayi Sarkin Kano, a fanninmu na tafɗi jan kuwa, ko menene majanyi? Ku dai, ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu nutsa cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gayyaci injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da sauran 'ya'yan jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana hakan ne a yayin wata tattaunawa da suka yi na masu ruwa da tsaki, inda ya buƙaci gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da tsohon sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau da su koma zuwa jam'iyyar APC. Wani kamfani da ke lura da ƙididdigar daɗin zama a biranen duniya ya ce birnin Legas da ke kudu maso yammacin ƙasar nan shine birni na 19 mafi daɗin ziyarta a duniya. Kamfani ya wallafa jadawalin birane 50 da ya ce sun fi daɗin zama daga cikin fiye da birane 20,000 da ya gudanar da bincike a kansu a faɗin duniya. Labaran kenan tare da ni Tijjana Damu.
An gaida Baban Amna, yanzu kuma sai saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda hukumar Hisba ta fito samaman masu tuƙa baburan a daidaita sahu waɗanda ke sanye da shigar banza da kuma askin balatoli daga bakin Maryam Shehu Dalhatu.
To 'yan adaidaita sai a kiyaye, ina roƙon hukumar Hisba ta fara kama 'yan adaidaita da suke shaye-shaye kuma da fasinjoji a ciki suna ɗaukar haƙƙin mutane. Saƙo daga Usi Unguwa Uku. To fa wannan ƙalubale ne ga masu shirin aikata irin wannan rashin ji da Kamariya Lawal Anguwar Maladu Faki. Saƙon Faiza Musa Wangarauka cewa yake Baba su da wannan abu ya min daɗi, Allah ya sa su gyara. Amin. Shi kuwa Mas'ud ɗan saurayi cewa yake gaskiya dai wannan abun kunya ne a ce gwari ba iya salatin annabi ba, to Allah ya kyauta. Baba su da aikin Hisba yana kyau, kowa ya laifi a hukunta shi. Sako daga Jamil Ahmad. Gyara kayanka ba zai zamo sauke mu raba ba daga Sayyada Ummita Sharifai. Gaba dai gaba dai 'yan Hisba, aikinku yana kyau, Allah ya biya ku, Allah kuma ya shirya mana matasanmu, amin daga Abba Makeri. Saƙon Abba Tabkai Ɗorowar Sallau cewa yake Baba Suda gaskiya bai dace ba a haɗa mata da maza, don Allah 'yan adaidaita a kiyaye. Saƙon Zakariya Murtala Darmanawa cewa yake Baba Suda kenan. Wallahi haka suke saka mata a ɗan sahu kuma ga maza direban kuma da shigar banza, Allah dai ya shirya, amin. Salam Hisba, a ci gaba da kama masu askin banza. Sako daga Abdulbasi yayan Aina Hoto Tsamiyar Boka. Halifa Haikon ‘yar Goyika cewa yake Hisba sannunku da aiki, kuna yi muna jin daɗi, Allah ya shige muku gaba. To za mu karkare da saƙon Mariya Garba Aliyu Sumaila da yake cewa tab Allah ka shirya mana al'umma, kana musulmi baka iya salatin annabi ba.
An gaida Maryam mai shiru-shiru a ofis, amma kuma a gaban samari. Jigon rahotannin shirin na wannan rana kuwa zai mai da kai ne kan yadda har yanzu wasu daga cikin al'umma suka ƙi karɓar gwajin ƙwayar halitta da aka fi sani da genotype, musamman masu shirin aure saboda gudun rabuwa bayan sun shaƙu da juna, don haka kar su je a gwada su a ce ai auren ba zai yiwu ba. Kai ka ji wata katobara ko kuma in kira ta katuwar wauta, banda abinka mai shirin angon cewa ai wannan ba matsala ba ce, tunda Bahaushe ma yana cewa rigakafi ya fi magani, kuma zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kuma ke ma mai shirin amarcewa idan na dawo kanki ba kya buƙatar ki haifo ɗanki lafiyayye ki dinga shiga dangi da shi yana kazar-kazar yana wasanninsa yadda ya kamata. Da an gan shi an ga lafiyayye, kin fi so ki haifo ‘yarki ko ɗanki ki ta kaiwa da komowa a hanyar asibiti. Kai kuma mai gida a gefe guda asibiti da masu magani su yi ta cinye maka ɗan samun naka, duk a dalilin gudun ƙin yin gwajin ƙwayar halittar.
a lokacin aure. Ko saboda haka ne ma masana kiwon lafiya suke cewa da kun ga junan kuna so, kamata ya ku je a yi muku gwajin ba sai soyayyar ta yi nisa ba, inda idan aka samu sakamakon ƙwayar halittar taku ya zo ɗaya, ba za a ji ɗacin rabuwar ba. Kan wannan batun ne dai muka ji ta bakin wata uwa da ita ma ta tsinci kanta a cikin irin wannan hali, ba su yi irin wannan gwajin ba suka yi aure, ta sami irin waɗannan yara masu ɗauke da ciwon amosanin jini da aka fi sani da sikila. A cikin 'ya'yan da ta haifa, ga ta dai da bakinta, inda ta bayyana mana ƙalubalen da ta shiga sakamakon haihuwar tasu.
Za ki sa wa yaro safa, za ki sa mai rigar sanyi, za ki sa mai hula, amma in ya samu waje zai cire su, sai kuma hankalinki yana kan wannan. Sannan akwai ƙalubale na sauro, kin san illa ne a tattare da su.
Ya wani hali suke shiga idan sauran ya cije su?
Kin ga zai sa su zazzaɓi. To wannan zazzaɓin in ya sa su kuma jinin su kin san nan da nan ya canza. In baka kula da kyau ba za a samu ƙarewar jini, a ce jini ya ƙone. Su zazzaɓi in ya kama su nan da nan yake musu illa, jinin ya ƙone, ba kamar wanda za a ce yana da lafiya ba.
Yanzu 'ya'yan naki sikilolin guda nawa ne?
Su biyu.
Sun girma ko ba su girma ba?
A ɗayan shekarar ta 13, kin ga ya ɗauko hanyar girma, ita kuma ɗayan shekarar ta 3.
Idan zaki aurar da 'ya'yanki, zaki yadda a yi aure ba a yi gwajin ƙwayar halitta ba?
A ba zai yi ba, dole sai ka yi, tunda kin ga ka ga irin matsalar da ka fuskanta, kuma abin da kai ka jure yara ba lallai su jure ba. Jan hankalin da zan musu kawai, in Allah ya kawo za a yi auren su je a gwada tun ma kafin soyayya ta yi nisa, sai kowa ya kama gabansa.
Kowane irin tashin hankali kike shiga idan ciwon 'ya'yan naki ya tashi? Ga dai ita da bakinta.
Gaskiya tashin hankalin da mutum yake shiga ba misali, saboda wani lokacin ciwon ba zai tashi ba sai kamar ƙarfe 2 dare, kuma zai zo miki lokacin da baki da kuɗi, kuma shi ciwon yana buƙatar kuɗi. Kin ga duk inda tashin hankali ya tafi ki cikin ne, ki rasa inda za ki tunani ma yadda za ki tunani ba za ki samu ki tunani ba, saboda ke Allah Allah kike ki ga wani matsayi kike in kin je asibiti, kuma ya za a yi a samo kuɗi ma a kai ki asibiti. In kin je asibitin ma ya Allah Allah kike kina zuwa a karɓe. Gaskiya tana shiga tashin hankali ba kaɗan ba.
Lokacin da kika fara haifar ɗa mai sikila, ya kika ji a ranki?
Lokacin da na haife shi yana wata 9 aka gane. Da na je asibiti aka yi miki test, aka ce washe gari mu da muna komawa, na je na karɓi result, sai likita ya min bayani ya ce na san sikila, na ce eh na san sikila, sai ce to wannan yaron na sikila ne.
Ko al'umma sun karɓi wannan gwajin ƙwayar halittar kafin aure? Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ta ji daga bakin wasu daga cikin al'ummar gari.
Eh, yana da kyau ka je a maka, zan je a min saboda san mijin da zan aura ko shi ma SS ne ko ni ma ina da SS, kin san ai dole in je mu a gwada mana.
To idan kun je ya bada iri ɗaya, shin zaki yadda ku yi auren?
A'a, bai kamata za mu yi auren ba saboda kar mu je mu haifi sikila. Kin ga ana so a kawar da sikila, sikila yayi yawa. Ai dole ne ka hankura ko yaya son da kake ma mutum.
Sosai ma kuwa, wannan abu ne mai kyau.
To idan ya bada daidai iri ɗaya ke da ita, to ya za a kenan?
Eh to, in ya ba da iri ɗaya daidai kuma muna son juna, to za dai mu nemi zaɓin Allah kawai shine.
Zan ce zan iya bisa ga alkawarin da muka yi tare da ita. Zan iya ce kuma ba za na iya ba, saboda na dubi gangancin wahalan da za mu sha tare da yayan nan. Gaskiya ba zan, ni ma karan kaina ba zan ji daɗi ba, ita ma ba za ta ji daɗi ba, kuma ba nisuwa cikin harkalinmu.
Musa Abdulkadir Magashi jami'in lafiya ne a asibitin Kumbotso, ya bayyana mana muhimmancin gwajin ƙwayar halitta ga masu shirin yin aure.
Shi gwajin halitta ko genotype da ake kira shi ne gwaji ne wanda ko da ma gwamnati ba ta doka ba, abu ne mai matuƙar mahimmanci, sabida ka zo ka yi ka san status ɗinka kuma ka san irin yaran da Allah zai baka a rayuwarka na yau da gobe wanda za ka yi mu'amala, duba da yadda rayuwa ta koma komai yayi tsada da yanayin rayuwa da yanayin abubuwa shine. So idan ka san genotype ɗinka, ita ma ta san nata, to akwai possibility in Allah ya shige gaba sai a haifi 'ya'ya masu lafiya wanda ba sa ɗauke da ƙwayoyin cutar da za su zamto. Saboda shi mai sikila shine ka ɗauki mai cuta ka aura, kai ma kana ɗauke da shi, ku zauna ku tare, kaga ai za a haifi ɗan da babu ido. Don haka duk yaron da za a ɗau haifa za a haife shi da irin wannan lalurar ne, wanda ita kuma lalurar tana sake ninkuwa ne bayan kai ga 'ya'yan da kuma za ka haifa a nan gaba.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091.
144995 muna jira, amma kafin nan za mu je ga shafinmu na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Abdullahi Isa Garko ya ce, Baba Suda, a ra'ayina hakan shine cip cip, gwara a yi gwajin kafin auren, kada daga baya a zo ana ƙananan maganganu har a kai ga rabuwa. Yusuf Alhaji Maudu Babangida ke cewa yau ai wannan dokar ta yi, domin yin ta akwai alfanu sosai. Musa H dan Malam ya ce wannan abu ya yi daidai, Allah ya ƙara mana lafiya da kwanciyar hankali a gidajen aurenmu. Nuruddin Elarabe ce zancen gaskiya wannan gwajin yana da matuƙar amfani musamman ga lafiyar yara da za a haifa, don haka ya dace ga kowa ya tabbatar da an yi gwajin nan kafin aure. Abban Islam ya ce wannan abu ne mai kyau, hakan zai rage haifar yara masu SS marasa lafiyar na gida da asibiti, kuma Allah ya ba su lafiya. Abba Yunusa Hakibe yake cewa yin hakan abu ne mai kyau don kare afkuwa da fadawa matsala, fatan mu dai Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Suleiman Abdulrahim yake cewa masha Allah, wannan tsari ne mai kyau domin zai taimaka wa ma'aurata wajen sanin wanda ya kamata su aura don gujewa ɗaukowa kowa da cutuka da samun lafiyayyen 'ya'ya. Ibrahim Umar yake cewa wannan abu yayi daidai saboda za a samu raguwar cuta. Ibrahim Abdulkadir Launawar ko dake cewa babu su da wannan mataki yayi daidai, Allah Ubangiji ya taimaka. Harisu Abdulrahman Durmawa Bebeji shi ma goyon baya yake cewa abu ne mai kyau kuma wannan ya kamata ake yi a duk lokacin da za a yi aure. Ahmad Musa Gano ya ce gaskiya dole ne na goyi bayan wannan batu domin abu ne mai kyau ba su da don kare afkuwa da fadawa matsala bayan aure. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, amin. Sadiq Sanka shi ma dai goyon bayan al'amarin yayi, ya ce abin da ya dace ne don gudun matsala. Ibrahim Danjuma ya ce masha Allah, wannan tsari ya yi kyau, muna goyon baya. Mu karkare da ra'ayin Abbas Kan Gadama da yake cewa basu da maganar gaskiya yin gwajin iya da mahimmanci sosai. Wasu kenan daga cikin tarin ra'ayinku da ke goyon bayan gwaji na ƙwayoyin halittar genotype kafin a yi aure. Ali Manzo gare ki.
An gaida Baba Gaza, kuma da yake kai dama kanka ba a tukunya yake ba. Shi isa ba ruwanka da haifo irin waɗannan yaran masu ciwon sikila. Da haka za mu je ga sashinmu na kasuwanci.
Assalamu alaikum, Gambo ake kirana da shi. Sunan
Barkanmu da dawowa. A nan kuma ƙungiyar lauyoyi musulmi ce ta ce ba za ta ƙara bari ta zuba ido a rinka ɗiban 'ya'yan al'umma daga arewacin ƙasar nan a kai su kudancin ƙasar nan ba. Jakada Abubakar Sabo na da ci gaban labarin.
Shugaban ƙungiyar lauyoyi musulmin ta ƙasa reshen jihar Kano Mulan, Barista Sunusi Lawan Fandubu ne ya shaida hakan, duba da yadda ake ganin satar yaran ta tasan ma zama ruwan dare, kan haka suka ce za su yi mai yiwuwa wajen ganin cewar an magance batun.
Muna faɗa da kakkausar murya cewa ba za mu ci gaba da yarda da wannan abin da yake faruwa ba. Don haka 'yan kwanakin nan wannan ƙungiya ƙarƙashin jagoranci na mun kafa kwamiti wanda muka ba shi alhakin nemo mana haƙiƙanin gaskiyar abin da yake faruwa domin ɗaukar matakin da ya dace, kuma sun yi aikinsu, sun gabatar da rahotonsu ga ita wato babbar ƙungiya. A lokaci guda akwai ƙungiya wadda take rajin kare haƙƙin ɗan adam asali akan abin da shafi addinin musulunci mai suna MURIC. A kwanan baya ta fito ta yi irin wannan kukan. To da babban murya muke daɗa tabbatar da goyon bayanmu ga abin da MURIC ta yi. Muna mu tabbatar wa da duniya cewa za mu haɗa hannu da MURIC mu yi abin da idace. A ɓangaren mu na lauyoyi, da izinin Allah za mu yi duk abin da idace muga cewa mun taimaka wannan abin an daƙile shi ya daina faruwa. Muna sake faɗa da babban murya cewa ita wannan ƙungiya tamu ta lauyoyi musulmi ba za mu sassauta ba, ba za kuma mu saurara ba, ba za mu ɗaga ƙafa ba ga duk wani mutum da yake cutar da mu ta hanyar satar 'ya'yanmu musulmi a ɗauke su a kai su wani waje a bautar da su kuma a mai da su kiristoci. Abinda bature ke cewa enough is enough. Abinda ifari ya faru, amma dai daga yanzu ba za mu sake saurarawa ba wannan abu ci gaba da faruwa.
Ya kuma ƙara da cewa kamata yi gwamnati ta ringa yin tsayuwar daka wajen ganin an hukunta duk wanda aka samu da satar yaran.
A sakamakon wannan abubuwa da ifaru, ita wannan ƙungiya ta mai albarka ta ƙungiyar lauyoyi musulmi rashin jihar Kano ta zo da matsayoyi. Na farko shine cewa jami'an tsaro su faɗaɗa bincikensu kuma su tsaurara bincikensu wajen ganin cewa sun ci gaba da gano ainihin wato wurare da ake buɗewa da sunan gidan renon yara A domin wannan abin shi ake amfani da shi ake cutar da mu wajen kwashe mana 'ya'ya aje a ɓoye su a wannan waje, daga baya kuma a yi safarar su. Abu na biyu shine kasancewar wani abu makamancin wannan ya taɓa faruwa kimanin shekara 3 da ya wuce, kuma har gwamnati ta kafa wani kwamiti na inquiry ƙarƙashin mai girma tsohon babban alkali Justice Wadarano mai ritaya, kuma sun yi aiki tukuru, sun fitar da abubuwa masu amfani masu muhimmanci. Don haka muke kira ga gwamnati da ta waiwayi wannan abu, a ɗauko a karkaɗe a ga dukkan abu shawarar da suka bayar domin a ɗabbaka su a aikace.
Allah kyauta ya kuma sa laya ta kyan rufi. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sannan ka da ƙoƙari dattijo, mu kuma sai dai mu ce Allah ya i da nufi, ya ba su ikon cika wannan abin alkhairi da suka ɗauka. Sai kuma wani matashi mai kimanin shekaru 37 mai suna Saifullahi Rabi'u, mazaunin unguwar Samegu, inda ya yi yunƙurin rataye kansa wai kawai ya mutu domin ya huta, saboda wasu kuɗaɗe da aka yi masa shigo-shigo ba zurfi a kansu. Rahotanni dai sun bayyana cewa matashin ya yi yunƙurin kashe kan nasa ne a ranar Alhamis ɗin nan, biyo bayan yadda ya jagoranci wasu mutane domin a yi musu takardun fita ƙasashen waje, daga bisani aikin bai yiwu ba, aka yi masa fafa lolo. A cewar mutumin, ya karɓi kuɗi naira miliyan 2 da ɗoriya daga wajen mutanen, inda ya kai wa wanda zai yi musu aikin. Daga bisani aikin bai yiwu ba kuma ba a dawo masa da kuɗaɗen ba. Gashi kuma ya yi ƙoƙarinsa wajen bayar da naira 500,000 daga cikin kuɗaɗen, amma kasancewar masu kuɗaɗen sun dame shi, hakan yasa yake ganin gwanda ya kashe kan nasa ya huta. Kamar yadda mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano PFS Saminu Yusuf Abdullahi ya shaida wa jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u.
A yau Alhamis 25 ga watan 1 shekara ta 2024, sashen karɓar kiraye-kirayen gaggawa na hukumar kashe gobara ta jiha da misalin ƙarfe 10:07 na safiyar yau ya karɓi kiran gaggawa daga ma'aikatar ayyuka da gidaje ta jiha. Sun sanar da mu faruwar ibtila'i a kan titin State Road daura da gidan sarki na Nasarawa. Kuma jami'anmu sun fita zuwa wannan guri, sun isa gurin da misalin ƙarfe 10:10 na safiyar yau. Da zuwan sai suka iske mutum ne ɗan kimanin shekara 37 mai suna Saifullahi Rabiu, mazaunin unguwar Samegu, ya yi yunƙurin kashe kansa ta hanyar rataya, wanda kuma an samu nasarar ceto shi a raye. Kamar yadda shi wanda ya yunkurin kashe kansa ya bayyana wa jami'anmu cewar ya yi hakan ne domin akwai wasu mutane da ya jagoranta wurin samun takardar fita ƙasashen waje, wanda kuma wannan takarda an yi ta akan kuɗi kimanin naira miliyan 2 da wani abu, wanda ya karɓi wannan kuɗi ya kai wa wanda zai yi aikin. Kuma daga bisani aka samu aikin bai yi ba, wayanda suke bin sa wannan kuɗaɗe suka matsa masa akan ragowar kuɗaɗensu, wanda hakan ta kai shi ga yunkurin kashe kansa ta hanyar rataya. Jami'anmu sun miƙa shi zuwa ga hannun jami'in hukumar 'yan sanda DCO Zaharaddini, wanda yake aiki a ofishin 'yan sanda da ke Farm Center.
To ko menene illar kashe kai a mahangar addinin Musulunci? Tambayar kenan da jakadan namu ya yi wa Malam Ali Ɗan Abba, malamin addinin Musulunci da ke nan Kano. Ga dai abin da yake cewa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani da mutum ya kashe kansa ta kowace irin fuska, domin cikin faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake cewa wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Don haka mai aikata irin wannan ya sani cewa ranar alkiyama zai tashi da abin da ya amfani da shi ya kashe wannan kan nasa. In rataye kansa ya haka, in wuka ya sa ya cika jikinsa haka ne, in wani abu ya sha mai guba ya mutu, to ranar alkiyama za a bashi wannan abin ya ci gaba da amfani da shi domin shi ma ya ci gaba da kashe kansa. Kuma gaggawar mai dan adam ma yake yi, shin bai san cewar zamansa a cikin rayuwarsa akwai amfani da dama da zai ba? Ko yaya al'amari ya zo ya jagule mutum, to haƙuri shine mafi a'ala.
To da fatan saƙon ya je ga wanda aka yi domin su, kuma al'umma za a kiyaye. Za kuma mu ɗauki muryar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero bayan da suka gama kewayen inda marigayi sarkin Kano Abdullahi Bayero ya samar a lokacin mulkinsa.
Muna kuma godewa 'yan kwamiti da suka yi waɗannan shirye-shirye domin tunawa da marigayi Sarki Alhaji wanda ya cika shekara 70 da koma ga Ubangiji.
Babu shakka Ubangiji ya ni'imta wannan ƙasa tamu da shugabanni waɗanda suka zo suka gama ayyuka da Ubangiji ya nufe su da yi suka koma gare shi. Sarki Alhaji yana ɗaya daga cikin waɗannan shugabanni waɗanda suka yi abubuwa da har ya zuwa yau ba a manta da ayyukansu. Ga misali, shi kansa wannan asibiti da muka zo yana ɗaya daga cikin misalan da ake faɗa ko kuma aka tabbatar lokacin marigayi Sarki Alhaji aka yi shi. Don haka ya zama wajibi kullum mu dinga tunowa da shugabanni irinsu, ba kawai tunowa sun yi shugabanci ba, a'a, abubuwan da suka shuka na alhairi shugabanni su dinga tunowa, yi ƙoƙarin kwatanta irin waɗannan ayyuka. Wannan shine abin da ake da buƙata ga shugabanni na wannan zamani. Mu tuno abubuwan da shugabanni na da suka yi na alhairi, mu ga ta waɗannan hanyoyi za mu yi irinsu mu kwatanta, kuma abin da suka yi ɗin nan mu ga hanyoyin da za mu bi mu tabbatar suna ci gaba da yaɗuwa a cikin al'ummar mu baki ɗaya. Dukkan 'yan kwamiti da dukkan waɗanda suka taimaka aka kai ga wannan rana domin ƙaddamar da wannan taro, muna gode musu, muna yi musu fatan alheri, muna fata Allah ya ba su ladan da ya alkawari zai ba wa masu irin wannan aiki na alkhairi.
To mu dai a nan sai mu ce Allah ya ji kan marigayi Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Za kuma mu je ga Husna inda take ɗauke da fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabdijen ya yi duba ne akan wani abu wanda mata ke amfani da shi, musamman ma masu goyo. Kan hakan ne fannin namu na tabdijen ya shiga cikin al'umma don jin ko menene majanyi?
To, kamar ka zirar guga a rijiya kana janyowa ko?
To ni dai a iya sani na majanyi shine kamar a ce ɓarawo ya yi sata ya iya tsaya ana ɓarawo ɓarawo, idan ya iya tsaya kawai sai a sa majanyin a janyo shi.
To majanyi dai a iya sani na shine idan kamar guga ya faɗa rijiya, to sai a sa abu a jawo shi, shine majanyi.
Hakan ne ya sa muka ji ta bakin wata dattijuwa mai suna Hajiya Uwa Sharu Audu ya kasai, inda ta bayyana mana ko menene majanyi da ma yanda ake amfani da shi.
Majanyi a zamaninmu, zamanin iyayenmu na da, don da dai mu ma mun taso mun gan shi, irin abu ne da in an goya yaro sai akan tallafe duwawunsa a ɗaure, shine majanyi na da. Saboda a ɗaure yaro katakan kai ya faɗi a da. To amma yanzu zamani ya kau, babu shi ma. Sai dai ɗaiɗaikun ruwa haka na can na ƙila yanzu suna amfani da shi, amma mu a nan ƙasar dai ya yi sauƙin gani.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
Sanda ƙoƙari Husna, duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, a gefe guda kuma shine ya sanya min idanu. Abba Ibrahim Lafazi da Husna Suleiman Ɗanladi ne suka tace kuma suka sada da ku. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu kasance lafiya.